أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته بالجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برفع أهل العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, ku yawaita godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatarwa da zan yi gare ku a wannan taro mai albarka, taro na masoya musulunci, taro na masoya raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, taro na mutanen da muke fata su kasance ahlus sunna. Tunatarwar da zan yi gare ku a wannan taro, jama'ar musulmi, akan godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, zaɓaɓɓen ma'aiki, ya yi mana bayani mai gamsarwa a kan matsayin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hadisai ingantattu masu yawa. Bayanin yana da yawan gaske, sai dai ba za mu iya gama shi ba a wannan wuri. Akwai abin da Larabawa suke faɗa, ma la yudriku kulluhu la yutraku kulluhu. Abin da baya yiwuwa a yi shi gaba ɗaya, to zai kamata a bar shi baki ɗaya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Takaitaccen abu mai gamsarwa ya fi abu mai yawa kuma mai shagaltarwa. Saboda haka mai fatan kaɗan da za mu faɗa ya yi albarka, Allah ya samu dace. To da farko jama'a, abu ne sananne cewa babu wani littafi daga cikin littafan da Allah maɗaukaki ya saukar cikin wannan duniya wanda ya fi littafin Qur'ani. Babu wani littafi daga cikin littafai da Allah maɗaukaki ya saukar cikin wannan duniya wanda ya fi littafin Qur'ani. Allah maɗaukaki ya zaɓi Qur'ani, ya fifita shi akan Attaura da ya ba mu Annabi Musa, ya fifita shi akan Zabura da ya ba mu Annabi Dawuda, kuma ya fifita shi akan littafin Injila da ya ba mu Annabi Isa. To abin da yake da ban mamaki kuma yake da ban sha'awa game da wannan littafi na Qur'ani shine, idan ka ɗauki littafin Qur'ani ka buɗe, suran farko da za ka fara gani, ayar farko da za ka fara samu, kalmar farko da za ka fara taraswa godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawo mana kalmar farko da take cikin Qur'ani bayan bismillah.
الحمد لله رب العالمين.
Idan ka ɗauki littafin Qur'ani, littafin da Allah maɗaukaki ya saukar, littafin ƙarshe ga annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka ɗauki wannan littafi ka buɗe, suran farko da za ka fara samu, ayar farko da za ka fara taraswa, kalman farko da za ka fara samu bayan bismillah kalma ce ta godiya ga Allah. Wannan kaɗai ya isa ku gane matsayin godiya ga Allah cikin Qur'ani. Hadisi ya tabbata ingantacce, ka duba Sahihul Jami hadisi na 1163 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 1499. Anas bin Malik ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, ya ce musu afdalul Qur'ani alhamdulillahi rabbil alamin. Baki ɗaya cikin Qur'ani, ayar da ta fi daraja ta fi falala ita ce kalmar alhamdulillahi rabbil alamin. Manzon Allah ya gaya masa habbai. Kuma in ka duba Sahihul Jami hadisi na 2589, wata rana Abdullahi bin Jabir al-Bayabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya aka ce manzon Allah ne ya tambaye shi, ya ce mar ala ukhbiruka bi akhyari suratin fil Qur'ani?
Shin ya kai Abdullah, kana so in gaya maka surar da tafi daraja, tafi falala a cikin Qur'ani? Sai Abdullah bin Jabir ya ce, na'am, ina so ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce masa, alhamdulillahi rabbil alamin. To akwai tambaya, menene dalilin da yasa Allah maɗaukaki ya sa kalman farko cikin Qur'ani ta kasance godiya gare shi? Me yasa kalma da ta zo a farkon Qur'ani ita ce godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala? To malamai suka ce mana Allah ya yi haka ne saboda ya koyar wa musulmai matsayin godiya gare shi. Mutane su gane godiya gare shi tana da babban matsayi cikin musulunci. To ba Fatiha kadai ba, domin kalmar nan ta alhamdulillahi ba ta zo a farkon Fatiha kadai ba. Alaramma, akwai surori da yawa da Allah Maɗaukaki ya fara su da kalmar godiya. Kawo mana farkon suratul Kahf.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kawo mana farkon suratul Fatir.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا.
Haka.
جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء.
Ƙwarai da gaske.
إن الله على كل شيء قدير.
Baka gama ba, kawo mana farkon suratul An'ami.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Sai ya ce,
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Ta yi kyakkyawan karyawa, kawo mana farkon suratul Saba'i.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
له الحمد في الأولى.
Walahu alhamdu fil akhirah.
وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
To kaɗan huta haka. Jama'a, godiya ga Allah maɗaukaki bayin Allah na ƙwarai suna yin ta a koda yaushe cikin wannan duniya. Idan mutanen ƙwarai suka ci abinci suna gode ma Allah, in sun sha abin sha na halal suna gode ma Allah, in sun sanya tufafi ko suka ɗinka sabo suna gode ma Allah, in sun samu abin hawa ko suka hau abin hawan suna gode ma Allah, in sun yi aure suna gode ma Allah, in sun samu haihuwa suna gode ma Allah, in sun gina gida suna gode ma Allah, in sun samu shugabanci suna gode ma Allah, in za su kwanta suna gode ma Allah, in sun farka suna gode ma Allah, kai har in musiba ma ta same su, in mutanen ƙwarai ne suna cewa alhamdulillahi ala kulli hali. Mutanen ƙwarai musiba ma in ta same su wallahi godiya ga Allah suke, suna cewa alhamdulillahi ala kulli hali. Duk wata ni'ima da ta samu mutanen ƙwarai suna yin godiya ga Allah, suna yin wannan godiya yadda ta cancanta ga Allah Maɗaukaki. Dattijo, wallahi ko ka gode ma Allah ko kar ka gode masa, ana gode ma Allah. Saboda haka da ma za ka yi godiyan da shi ya kuma godiyan nan kuma irin wadda ta dace da Ubangiji. Kawo mana aya da take cikin suratul Qasas, aya ta 70, wa huwa Allahu.
وهو الله لا إله إلا هو.
Na'am.
له الحمد في الأولى وفي الآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa huwa Allahu, shine fa Allah mahalicci. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta in ba shi Allah ba. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Godiya tana ga Allah a rayuwar nan ta farko da kuma rayuwa ta ƙarshe. A wannan duniya ana gode ma Allah, kuma a lahira ma ana masa godiya. Wala hukumu, hukunci yana ga Allah, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake mai da ku. Don haka ka gode ma Allah ni'imar da ya baka. Godiyar nan kuma ka tambayi malamai yadda ake yin ta, don ba da ka ake yi ba. To sai dai kuma fa a lahira mutanen ƙwarai ne kaɗai suke gode ma Allah, mutanen banza sau ɗaya suke godiyan. Kaga mutanen banza a duniya an ce su gode ma Allah sun ƙi. Wani abin mamaki. Jiya malamai sun gabatar da wa'azi, Allah shi saka da alkhairi.
Yana da wuya ka samu an yi haɗuwa irin wannan ta musulmai, wani mai matsayi a gwamnati ya zo, kuma daga cikin musulmai. Amma da Obasanjo ya samu mulki, ana rantsar da shi ranar Asabar, washe gari ya haɗa fastocin Najeriya, ƙungiyar CAN ta yi taro a babban ɗakin taro na ƙasar nan. Wai sun taru ne saboda Thanksgiving, suna godiya ga Yesu. Wanda lokacin da muka tashi wa'azi Abuja, a lokacin da muka tashi yin semina a garin Abuja, kafin mu samu izinin wannan hall da yake jikin masallacin, sai da aka tada shugabanni. Shugabanni na Abuja sai da suka tashi takanas har Sokoto wajen sarkin musulmi kafin nan aka yi sa'a. To shi kuwa gashi a babban ɗakin taro na gwamnatin tarayya, a nan aka tara manyan kiristocin ƙasar nan, kai har Amurka an samu wakili. Fafaroma sai da ya turo wakili. Jama'ar musulmi. To idan mu muka samu shugabanci muka ƙi kulawa da addini, wallahi kar mu yi tsammani addinin Allah zai naƙasa. Babu. Kai ne mai naƙasa, addinin Allah ɗaukaka zai. Mutanen ƙwarai suna gode ma Allah a nan duniya, amma mutanen banza ba su yin godiya, kuma wallahi a kiyama za su yi godiya ga Allah. Tilas. Mutumin da ya ƙi gode ma Allah nan duniya, wallahi jama'ar musulmi, kiyama sai ya gode ma Allah ala tilas. Kai alaramma, a wani lokaci ne mutanen banza suke godiya ga Allah? Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yawma yad'ukum, ranar da Allah yake kiran ku daga cikin kaburbura. Kuna kwance, Allah maɗaukaki zai sanya mala'ika yayi kira. Wannan kira ita ce ta miƙewa domin hisabi. Ke fatastajibuna bihamdihi, a wannan rana za ku amsa wa Allah da godiya gare shi. A nan duniya ba kun ki ba, to a kiyama tashi da za ku yi daga kabari, wallahi da godiya za ku tashi. Wa tazunnuna illa labistum illa qalila, kuma kuna tsammanin cewa ba ku zauna cikin kabari ba face 'yan shekaru kaɗan daga lokacin da aka yi busa na farko zuwa lokaci da aka yi busa na biyu. Kuna ganin ɗan zaman da haka ɗan ne saboda musibar kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Malamai suka ce yanfuduna turaba an ru'usihim, suna kada ƙasa daga kawunansu. Mutum yana fita daga kabari yana karkada jikinsa yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, kuma godiya tana gare ka. Ka ji mutumin da a duniya an ce ya gode ma Allah ya ki, gashi a kiyama lokacin da yake fita jikin kabari yana wannan godiya. To malamai suka ce hamadu hina la yanfa'uhumul hamdu, sun yi godiya a lokacin da godiyar ba za ta amfane su ba. Shin za su samu lada wannan godiya da suka yi ma Allah? Wannan godiya ba ta ba su lada. To mutanen ƙwarai su ma suna tashi da wannan godiya, domin kalmar da ake fita daga cikin kabari da ita, shi wannan kalma ita ce ta godiya ga Allah. To mutanen ƙwarai suna yin godiya ta biyu a lokacin da aka isa filin hisabi, Allah Maɗaukaki ya zo aka yi hisabi ga bayi. A lokacin da aka gama hisabi sai aka ce wa mutanen ƙwarai ku tafi aljanna, ya Allah ka sa duk taron nan muna ciki. An gama hisabi sai aka ce duk ku tafi aljanna. Mutanen ƙwarai fa. A wannan lokaci malamai suka ce ita kanta duniyar sai ta yi godiya ga Allah. Sannan duk wata dabba da wadda take iya magana da wadda ba ta magana, wallahi sai ta yi godiya ga Allah, kai har mala'iku. A lokacin da aka gama hisabi mala'iku suna godiya ga Allah. Wataran mala'ikata hafina min hawlil arshi.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق.
Sai aka ce,
وقيل الحمد لله رب العالمين.
Jama'a ku lura da wani abin mamaki. Kalmar da ta zo a farkon Qur'ani, ko mu ce ayar farko ta Qur'ani bayan basmala, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma gashi lokacin da aka gama hisabi a filin kiyama, lokacin da aka gama hisabi aka ce wa ‘yan aljanna su tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki. Aka ce ‘yan wuta su tafi wuta, Allah ka tsare mu. A wannan lokaci Allah Maɗaukaki ya ce mala'iku ma suna godiya. Wataran mala'ikata hafina min haulil arshi, zaka ga mala'iku suna kewaye Wato gefen al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi suna godiya ga Ubangiji. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an gama hukunci tsakanin mutane, hukunci na gaskiya. Bayan an gama wannan hukunci ne ake cewa? Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Allahu akbar. Al-Imam Qatada, babban tabi'i, ya ce ba da Allahu al-khalqa bil hamdi li nafsihi wa khatama al-khalqa fil akhirati bil hamdi. Allah ya fara halitta da godiya ma kansa, sannan kuma gashi ya gama halittar da godiya ma kansa. To mu je godiya ta uku wadda mutanen ƙwarai suke yi. Wannan godiyan bayan an gama hisabi a filin hisabi sai a ce ‘yan aljanna ku tafi aljanna. To ka san a cikin tafiyan akwai munafikai. Ya Allah ka tsare mu daga ranar fallasa. Idan aka gama hisabi Allah ya ce a tafi aljanna, wannan tafiyan da za a yi akwai munafikai a ciki, suna ganin kamar an bar su. Ba a bar su ba. Ana tafiya aljanna dole sai an wuce ta kan jahannama, kuma akwai gada. Wannan gada ita ce sirati. La haula wala quwwata illa billah. Gada mai wuyar hawa. Mutumin da yake da nauyin jiki bai iya ketara ta. Wanda ya zo da tarin zunubi wallahi bai iya ketarawa. Wanda ya cuci talakawa a mulkinsa bai iya ketarawa. Malamin da ya ƙarya cikin wa'azinsa bai iya ketarawa. Mutumin da duk yayi zalunci a wannan rana wallahi bai ketara gadan nan na sirati. Idan an taho wannan gada kana kai sai ka dan juya sai ka ga munafiki ya fada tsundum, sai zufa ya yanko maka. Anya za mu kai labari. Jama'a, babban bakin ciki shine bakin ciki na kan siradi, wallahi billahi. Domin an kira ka an ce ga aljanna je ka ka shiga, kuma kana hangenta. Ka kusa ƙetarawa sannan kuma kafanka sai ya salube, ko mu ce kafan shi? To kafan shi. To idan mutanen ƙwarai suka ƙetare wannan sirati sai su yi babban farin ciki. Domin bakin ciki mafi girma shine wanda ake yi akan sirati, farin ciki mafi girma kuma shine wanda ake yi bayan an ƙetare gadar sirati. Me suke cewa? Wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba anna al-hazan.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wa qalu, a wannan lokacin mutanen ƙwarai sai su ce alhamdulillahi allazi azhaba anna al-hazan. Kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawar mana da bakin ciki. Wannan damuwa, wannan bakin ciki, wannan zulmi da har muka samu muka rabu da ita. Kai, godiya tabbata ga Allah. Saboda mun tabbata wallahi ba aikin mu ba ne. Inna rabbana, lalle Ubangijinmu, lagafurun, mai karɓan gafara ne. Mai yawan gafarta mu bayi ne, shakuru, kuma Allah mai yawan godiya ne. To sun ƙetare gadon siraɗi kuma ana tafiya dai za a tafi aljanna. Ka suranta abin, gashi nan an gama hisabi an ce a tafi aljanna, an zo ana tafiya sai an ƙetare kuma jahannama kafin ake isa aljanna. Akan wutar jahannama akwai gada, sun zo an ƙetara kuma sai aka ci gaba da tafiya ɗin. Ana cikin tafiya sai a hangi aljanna daga nesa. Sayyidina Ali ya ce idan aka iso ƙofar aljanna ɗin nan, wajadu shajaratan, za su samu wata bishiya, ya kharuju min tahti saqiha aynani tajriyani. A ƙarƙashin wannan bishiya da take ƙofar aljanna akwai rafuka guda biyu, in ji Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Yan aljanna sai su doshi rafi guda, yanda ka san an umurce su da yi, domin sun tashi Allah maɗaukaki ya sanar da su cikin zukatunsu, sun tashi da ilhamin abin. Ga rafi nan guda biyu gindin wannan bishiya. In sun tafi rafi na farko, fa sharibu min ha, sai su sha ruwan wannan rafin. Fa azhabat ma fi butunihim min azan wa gillin. Wannan ruwa da suka sha sai ta kawar musu da duk wata cuta da take cikin wato zukatunsu, da duk wata kiyayya da take cikin zukatunsu game da ƴan uwa musulmi. Saboda haka ba mutumin da zai shiga aljanna yana kin ɗan uwansa. Idan sun sha wannan ruwa, Allah maɗaukaki zai kawar musu da dauɗan da ke cikin jikunansu da kuma wannan kiyayya da take cikin zukatunsu. Wannan ita ce sharabu tahur da Allah maɗaukaki ya gaya mana a suratul insan. To sai su nufi wancan ɗaya rafin kuma sai su yi wanka, in sun yi wanka sai Allah maɗaukaki ya kawar musu da duk wata dauɗa da cuta da take kan fatan jikinsu. Shi ne Allah ya kira wannan da suna nabratan na'im wadda take cikin suratul mutaffifina. Da sun yi wankan nan fatar jikinsu sai ta canza, babu sauran dauɗa, babu sauran tsufa. Kai, kafin su shiga aljanna sai su yi godiya ga Allah.
Wannan ni'ima tana da girman gaske. Allah maɗaukaki ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Kwarai da gaske.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Idan ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya kara masa rahama, Hadil Arwah, babi na 38, ya kawo wannan labari cikakken sa. Allah ya maɗaukaki ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, duk wata kiyayya da take cikin zukatunsu mun cire shi a wannan rana tun kafin ma su shiga ƙofar aljanna. Ya ku yan uwan musulmai, kafin mutane su shiga cikin aljanna sai Allah ya cire wannan kiyayya da take cikin zukatunsu. Don haka malamai suka ce ba abin mamaki ba ne musulmi ya mutu yana kin dan uwansa musulmi kuma duk su shiga aljanna. Domin kafin su shiga aljanna Allah yana cire wannan kiyayyar da take cikin zukatunsu. To sai dai kuma ana son musulmi a kullum ya ringa addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
ولا تجعل Wannan siffa ce ta mutanen ƙwarai, ana so ku riƙa yin addu'a kuna cewa ya Allah, ighfir lana, ka gafarta mana. Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka riga mu musulunta. Wala taj'al fi qulubina gillan, ya Allah kar ka sa kiyayya a cikin zukatunmu lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji lalle kai mai tausayi ne kuma mai jin kai. Ana son musulmi ya riƙa wannan addu'a. To amma babu mamaki mutane su mutu da kiyayya wato da take tsakaninsu a cikin zukatunsu. To wannan kiyayya ba ta hana su shiga aljanna matuƙar ayyukansu sun yi kyau. Allah maɗaukaki ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, in sun taho ƙofar aljanna kafin su shiga aljanna din sai mun cire wannan kiyayya da take cikin kirazansu. Tajri min tahtihimul anharu, ga koramuna gudana ƙarƙashin su. Wa qalu, a wannan lokaci yan aljanna kafin su shiga aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu har zuwa nan. Allah nan da ya shiryar da mu har muka iso ƙofar aljanna, kai godiya tana gare shi. Ma kunna wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu taba iya shiryuwa ba in ba don Allah shi ya shirye da mu ba. Don haka in ka samu kanka cikin shiryayyu ka gode ma Allah, ba dabara ka bace. Ba ka ganin shugaban kasa sau nawa yake shugabancin ƙasar nan? Sau biyu. Amma duk sati yana zuwa ya ce Allah uku ne. To ka gode ma Allah kai da kake talaka ba ka samun abinci sai ka yi ƙodago, sai gashi Allah ya shirye da kai har kana ganin wancan ɗin ɓatacce ne, kai ne mai imani. To ka gode ma Allah, shiriya ce ta Ubangiji. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Wallahi mutum baya kasancewa mai cikakken imani sai ya isa ƙofar aljanna. Malamai suka ce baka cikakken gaskanta manzanni sai ka zo ƙofar aljanna, ga ka ga aljanna an ce ka shiga, sai ka ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Lalle ashe manzannin da suka zo mana daga gurin Allah gaskiya suka kawo. Ka ji fa duk rayuwar da kai kana sallah, kana azumi, kana haji, kana zakka, kana bin sunnonin manzon Allah, baka samu cikakkiyar imani, cikakkiyar gaskatawa a cikin zuciyarka ba sai lokacin da aka ce shiga aljanna. Saboda da imanin da kake yi imani ne da gaibi, yanzu ba imani ne mu almushahada, ga abin kana gani, an ce kuwa ganau ya kori jiyau ko? To yanzu kana gani ne da idanunka gashi an ce shiga aljanna. Saboda haka imaninka sai ya fi ƙarfi lokacin da aka ce ga aljanna na shiga. Laqad ja'a rusulu rabbina bil haqqi.
Lalle haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Wa nudu, sai a kira su, sai a ce musu to an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Wannan ita ce aljannar da aka ba ku gadon ta saboda aikin da kuka yi. An ce an ba ku gado saboda babu ranar karɓa, halak malak, babu wanda zai zo ya jayayya da kai a kanta. Ya Allah maɗaukaki, ka sa mu cikin. To godiya kuma ta gaba fa wadda za mu yi bayani a kanta ita ce godiya ta biyar. Mutanen ƙwarai suna godiya ta biyar a lokacin da suka kai ƙofar aljanna ɗin nan, bayan sun tashi daga jikin wannan bishiyan sun isa ƙofar aljanna. Wasiqal ladzina taqaw ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah maɗaukaki ya ce to sai kuma a kiza waɗannan, sai a jagorance su zuwa ga aljanna, amma kuma daga wannan lokaci ƙungiya ƙungiya ne, ba kamar yadda aka taso ba lokacin da aka zo aka ƙetare siraɗi, duk wannan lokaci ba a ware ba sai bayan an taho gindin wannan bishiyar. To daga nan zuwa ƙofar aljanna sai a yi ƙungiya ƙungiya. Da farko kungiyan annabawa su ne za su fara tafiya, sannan ƙungiyar siddiƙai, manyan sahabbai na annabawa, su sannan ƙungiyar waɗanda suka yi shahada, sannan mutanen ƙwarai. Idan sun iso ƙofar aljanna sai a tsaya. Ai ba a shiga aljanna haka kawai kamar hotel. Sab gida ne mai darajar gaske. Sai a fara shawara, to waye zai je ya kwankwasa mana ƙofa? Ba za a ba ribibi za a yi kawai a kama shiga aljanna ba, sai an yi tunanin waye zai tafi ya fara kwankwasa ƙofar aljanna din. Sai mutane su zo gurin Annabi Adam su ce to kai ne dai na kai ne babanmu. Ya ce wannan aiki yana da girma, ƙofa ce fa ta aljanna, ku nemo ni, matsayina bai kai ba. Sai a taho gurin Annabi Nuhu, sai ya ce wai wai wai, wannan ai babban mukami ne, ku da ku sani ba, ku nemo ni. Sai su taso su zo gun Annabi Ibrahim, ya ce kai abin ya fi ƙarfi na. Su tashi daga gun Annabi Ibrahim sai gun Annabi Musa kalimullahi. In sun zo sai Annabi Musa ya ce abin ya fi ƙarfi na. Sai su je gun Annabi Isa, Isa ɗan Maryama, sai ya ce kun manta ne akwai zababben mahalicci, zababben ma'aiki? Sai su tashi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin ƙarshe kuma fiyayyen halitta. Idan sun taho, ka duba littafin Imam Muslim, Anas bin Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ruwaito Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa fa yaqulu lahum khazanatuha, masu gadin aljanna sai su ce musu salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, sai bitun kukan kun ji daɗi da aka ce wannan shine gidanku, wallahi kun huta, fadkhuluha khalidina. Kaji malaiku da suke gadin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka duba irin faɗin ƙofar aljanna, tafiyan shekara 40, amma a wannan rana da za a shiga aljanna za ka same shi huwa kazibun min zuhami, wallahi ƙara yake saboda cunkoson jama'a, saboda yawan mutanen da za su shiga aljanna. To idan sun ɗan shigo bakin ƙofan, mutum sai ya ɗaga ido ya kalla, ka san kana ƙauyen ku, ka san wani keken nan bai da shi har ya mutu, ko keke. To sai gashi ka shigo aljanna, duk abin da baka tsammani gashi a nan, abin da tunaninka bai taɓa baka ba sai gashi cikin aljanna. Da shigowa ƙofar nan kai suna wata godiya, wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده أورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Na'am. Wa qalu, a wannan lokaci sai su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, godiya ta tabbata ga Allah da ya gaskanta mana alkawarinsa. Kai ne fa aka baka kyautan da baka taba tsammani ba. Ka san wani in aka mar kyautan da bai taba tsammani ba sai fashe da kuka ko? Wata kyautan ta fi ƙarfin ma a yi magana a ce na gode, sai dai ka ga mutum yana ta kuka. Ko? To idan mutum ya shiga aljanna ya tsaya daidai ƙofar aljanna ya dube ta, ba kukan yake ba.
Wa qalu, cewa suke, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, godiya ta tabbata ga Allah da ya gaskanta mana alƙawarinsa. Ya ce in mun yi sallah zai ba mu aljanna, in mun yi zakka zai ba mu aljanna, in mun yi azumi zai ba mu aljanna, idan muka bi sunnonin manzon Allah zai ba mu aljanna, sannan in mun yi shugabanci da adalci zai ba mu aljanna. To mun bi umarninsa, sai gashi yanzu ya gaskanta mana alƙawarin nashi. Kai, godiya ta tabbata ga Allah. Wa awrasana al-arda, gashi ya bar mana gadon aljanna, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, za mu yi ta sarrafawa, mu yi ta shiga inda muke so cikin aljanna. Fa ni'ma ajrul amilina, Allah ya ce kai madalla da ladan masu aiki. Kada aka ce madalla da ladan masu aiki, ashe abin sai an yi aiki ko? Ba wai ka zauna kana babana musulmi ne, kakana musulmi ne, to sai me? Ko kakanka Shehu Usmanu ne, in baka yi aikin Shehu ba za ka shiga aljanna ne? Fa ni'ma ajrul amilina, madalla da ladan masu aiki. Mun ji godiya guda biyar. To ai ba su gama tafiya mana alƙawarin. Ya ce in mun yi sallah zai ba mu aljanna, in mun yi zakka zai ba mu aljanna, in mun yi azumi zai ba mu aljanna, idan muka bi sunnonin manzon Allah zai ba mu aljanna, sannan in mun yi shugabanci da adalci zai ba mu aljanna. To mun bi umarninsa, sai gashi yanzu ya gaskanta mana alƙawarin nashi. Kai, godiya ta tabbata ga Allah. Wa awrasana al-arda, gashi ya bar mana gadon aljanna, natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, za mu yi ta sarrafawa, mu yi ta shiga inda muke so cikin aljanna. Fa ni'ma ajrul amilina, Allah ya ce kai madalla da ladan masu aiki. Kada aka ce madalla da ladan masu aiki, ashe abin sai an yi aiki ko? Ba wai ka zauna kana babana musulmi ne, kakana musulmi ne, to sai me? Ko kakanka Shehu Usmanu ne, in baka yi aikin Shehu ba za ka shiga aljanna ne? Fa ni'ma ajrul amilina, madalla da ladan masu aiki. Mun ji godiya guda biyar. To ai ba su gama tafiya cikin aljanna ba, an dai zo cikin kofan, ba a isa tukuna masauki ba. Saboda haka godiya ta shida, lokacin da aka kai su ne masauki, suka ga irin tanadin da Allah Maɗaukaki ya musu, sai su ce godiya ta tabbata gare ka ya Allah, allazi ahallana daral muqamati.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Godiya ta tabbata ga Allah allazi ahallana daral muqamati, wanda ya saukar da mu a gidan zama, saboda gidan da kake a yanzu ba na zama ba ne. Duk yanda ka gyara shi, har villa ko na Abuja, gidan zama ne? Daga gina shi mutane uku sun shiga sun fita, ko huɗu ne. Babangida ya shiga ya fita, Abacha ya shiga ya fita, Abdulsalam ya shiga ya fita, Shonekan ya shiga, an ce ba ba shi mabudin ba, ko an ba shi? Sannan ga na yanzu shi ma ya shiga, shi ma zai fitan, ko ya fita ko a fita shi. Don haka babu gidan da yake tabbata gidan zama sai gidan aljanna. Saboda haka suke cewa allazi ahallana daral muqamati, amma kuma shiga gidan zaman nan ba aikinka ne kawai zai kai ka ba, min fadlihi, falalan Allah. Allah kai mana falala. La yamassuna fiha nasabun, wahala ba ta samun mu a cikin wannan gida, wala yamassuna fiha lugubu, sannan kuma gimta ba ta samun mu. Ka san in kana gida a nan duniya, komai kyan wannan gidan akwai ranar da zai gimshe ka sai ka canza, saboda an gama yayinsa. Ko? Da a buka kake a ruga in Bafilatani ne kai, to daga baya sai kaga an gane, a yanzu dai ana dan gini ko? Sai a fara gini. Kuma daga baya sai mutum ya zo ya shirya flat ƙato mai kyau. Yayi wucewa yake. To idan aka gama zamanin abu, yayin abun ya wuce. To banda aljanna, shi yasa aka ce la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughubun. Babu wahala cikin aljanna kuma babu gimta. Mun ji godiya guda shida. To godiya ta ƙarshe wadda za mu yi, Allah ya sa dukkanmu muna ciki. Ita ce lokacin da ake ma 'yan aljanna liyafa, domin in suka shigo sai an musu liyafa. A lokacin da suka shigo aljanna a suratu Yunus aya ta 9, manzon Allah, ai Allah maɗaukaki yake ce mana, innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتها الأنهار في جنات النعيم.
Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka masu kyau. Duk dai maganan guda ce.
Dan ba a cewa mutumin banza zai tafi aljanna, ko da yaushe ana siffanta su cewa mutanen kirki ne. Sai ka dubi halinka ko? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi ma kanku hisabi kafin a muku hisabi, shin kai mutumin kirki ne? Domin Allah ya ce innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, sai ce wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na gari. In ka yi imani to a samu ya haɗa da aiki. Yahdihim rabbuhum bi imanihim, saboda imanin su ɗin nan ba don aikin su ba, imanin nasu Allah yake buƙata. Idan suka yi imani suka yi aiki mai kyau, to saboda sun yi imani da Allah sai Allah ya ba su aljanna. Yahdihim rabbuhum, ubangijin su yana shirye da su ko?
يهديهم ربهم بإيمانهم.
Tajri min tahtihim al-anharu.
تجري من تحتها الأنهار. تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Allah ya ce ana sa su cikin gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, fi jannatin na'im, cikin gidajen aljanna masu cike da ni'ima. Allah ka sa mu ciki. Idan suka shiga wannan guri suna sha'awan a kawo musu wani abinci, ne suke cewa, alaramma?
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
A lokacin da ake liyafa ga ‘yan aljanna, domin wannan ita ce godiya ta ƙarshe, alaramma ka gaya mana don wanda baya aikin ƙwarai ya lura da kyau, aikin babba ne. Wai idan sun tafi gurin da ake musu liyafa, me suke cewa in suna so a kawo musu ko naman kaza ko na zabi ko na
فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Wa akhiru.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ya Allah maɗaukaki, muna roƙonka ka sa duka taron nan mu kasance gurin wannan liyafa. A lokacin da zan ce a kawo min naman nan iri-iri, abinci iri-iri, domin ban taɓa cin na Nufawa ba, ka san baka tuna da ni ko? Na zan ce a kawo. Wani ya ce waje gwalgwalo ne. To ba dai ni na faɗa ba, wani ne ya faɗa. To a wannan lokaci, alarama, wace kalma ake faɗa? Da'awahum fiha subhanaka Allahumma.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ku gyara ayyukanku. Ku roƙi Allah Maɗaukaki ya sa mu cika da imani. Ƙarshe Allah Maɗaukaki ya ce ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kalmar da Allah ya fara da ita ce na littafin Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan ga 'yan aljanna, bayan an sa su cikin aljanna, ai suna buƙatan a kawo musu abinci. Da'awahum fiha, abin da suke cewa subhanaka allahumma fa ya'tihimul malaku bihi, sai mala'ika ya kawo musu abincin. Mala'ika wani yake liyafa, mala'ika shine mai maka hidima a aljanna. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ka sa mu cikin aljanna. Idan mala'ikan ya zo, saboda ladabi ba zai ce ga abincin ba sai ya sallama, sai ya maka sallama. To sai kuma mutum sai ya mai da sallama. Shine Allah yake wa tahiyyatuhum fiha salam. Bayan sun gama cin abincin, wa akhiru da'awahum, kalmar su ta ƙarshe ita ce lillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji talikai. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yulhimuna tasbiha wa tahmida kama yulhamuna an-nafs. Yanda ka san aka mai da numfashi halittar ka bayan da za a yi ka yin numfashi, to haka ɗan aljanna wato godiya ga Allah ta zama gare shi. Godiya ta ce gare shi a kodin yadda kake numfashi haka yake yin ta. Don haka ita ce ibadar ƙarshe. Ni'ima tana ƙaruwa har abada.
Sannan ibada ta har abada kuma ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ga Allah Ubangijin ta. Saboda haka wannan kalma ta godiya wallahi tana da muhimmanci. Don haka yasa Allah ya fara da ita cikin littafin Qur'ani. To kana gode ma Allah. Idan muka duba silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 105, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku suka rawaito hadisi, da Abdullahi dan Umar Mas'ud da Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara musu yarda. Suka ba mu labari cewa a shekara ta 11 bayan annabci, shekara ta 11 bayan annabci, bayan manzon Allah ya shekara 11 da samun sako na farko daga gun Allah. A wannan shekara ya kusa ya yi hijira zuwa Madina kenan. A wannan shekara mala'ika Jibril ya taho ya haura da shi saman bakwai. Mala'ika Jibril ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama ta bakwai. A wannan tafiya an ba mu labari cewa manzon Allah ya gana da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan ya gama ganawa da Allah, lokacin da yake saukowa, ya sadu da annabawa masu yawa. Daga cikin annabawan nan akwai Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin nan da kansa. Yace laqitu Ibrahim lailata usriya bi. A daren nan da aka tafi da ni saman bakwai na sadu da Annabi Ibrahim. Wannan hadisi ya inganta. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a wannan dare da na tafi saman bakwai na samu ganawa da Annabi Ibrahim. A lokacin da muka yi magana da shi da za mu rabu, sai ya ce min ya Muhammad, aqri ummataka minni salam. Idan ka dawo duniya ka gaya wa al'ummar ka ina musu sallama. Kai jama'a, wannan taro na al'umma Annabi Muhammad ya kamata mu amsa ma Khalilur Rahman mu ce wa alaika salam. Saƙon da Annabi Ibrahim ya ce Annabi Muhammad ya gaya ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, aqri ummataka minni salam. Idan ka sauko duniya ka gaya ma al'ummar ka ina musu sallama, in ji Annabi Ibrahim. Saboda haka muna amsa sallamar ka ya kai Khalilur Rahman, masoyin Ubangiji. Sai Annabi Ibrahim yake masa to haka risalatu ilaihim, ga saƙon da nake so ka gaya ma al'umman ka ya kai Annabi. Yace ka riƙe wannan sako da kyau, ka isar da shi ga al'ummarka. In ka je ka gaya musu akhbirhum anna aljannata qibatu turba. In ka je ka gaya musu ita aljanna wallahi kasanta yana da kyau. Na ɗaya ke izbatul ma'i, sannan ruwanta yana da daɗi. Wa annaha qai'anu, sai dai tana da matsala guda, babu tsiro ko ɗaya a cikin aljanna, babu shuka a ciki, babu bishiya, ba komai. Gara gashan aljanna ɗin kalma guda huɗu ne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Waɗannan kalmomi su ne da shan aljanna in ka tafi ka gaya ma al'ummarka, in ji Annabi Ibrahim. Saboda haka aljannan tana da yanci, babu bishiya. Idan kana so aljannar ka a samu shuka a ciki, ka san wani yana marmarin lemu ko? Idan kana so a samu lemu cikin aljanna, in ma fa ka samu kenan, to ya kamata sai ka yawaita faɗin waɗannan kalmomi guda huɗu, in ji Annabi Ibrahim, da subhanallah, da alhamdulillah, da la ilaha illallah, da Allahu akbar. A wata riwaya yake masa da la haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad ya isar da wannan sako. Jama'ar musulmi, kar ku yi tsammanin zuwa mutuwarsa bai gaya ma kowa ba. Ku duba Sahihul Jami, hadisi na 2610. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagaye bayan garin Madina, sai ya ga wani daga cikin sahabbansa yana da shan dabino. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagaye bayan garin Madina, sai ya ga wani daga cikin sahabbansa yana da shan dabino. Sai ya tsaya. Da ya tsaya a wannan gona sai ya ce masa ala adulluka ala garatin huwa khairun min hadha? Kana so in gaya maka, kana so in nuna maka, kana so in baka labarin da shan da yafi wannan alheri, da shan da yafi wannan dabinon alheri, kana so in gaya maka? Wannan sahabi ya ce ina so ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce taqulu, ka riƙa cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ka faɗi kowanne, yughrasu laka bi kulli kalimatin minha shajaratun fil janna. Kowace kalma ɗaya ka faɗa za a dasa maka bishiyar aljanna, bishiya a cikin aljanna. Kalma guda in ka faɗa to za a maka dashe a gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Ubangiji Allah, ka taimaka mana mu iya zikirinka kamar yadda ya kamata a kuma siffar da ta dace. To ai wannan abun yana da wata aya wadda take cikin suratul Qasas: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar.
وربك يخلق.
Ya sanya al'arshinsa a saman, ya zaɓi firdausi daga cikin gidajen aljanna. A cikin watanni na shekara Allah ya zaɓi watan Muharram. Daga cikin daruruka na shekara Allah ya zaɓi daren Lailatul Qadr. Daga cikin kwanaki na mako Allah ya zaɓi ranar Juma'a. Daga cikin lokuta Allah ya zaɓi lokacin sallah. A cikin sallan ma Allah ya zaɓi rukuni na sujjada. Ashe Allah yana zaɓen abin da ya so daga cikin abubuwan da ya ga dama. Ma kana lakum al-khiyar, mutane ba su da zaɓi, Allah shi ke da zaɓin abin da ya so. To hadisi ya zo cikin littafin Muslim, ka duba silsilatu sahiha, hadisi na 1498. Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayyul kalami afdal, daga cikin kalmomi da ɗan adam ke magana da su wace kalma ce tafi? Sai manzon Allah ya ce mastafa Allahu li ibadihi, kalmomin da Allah ya zaɓa mu bayinsa shine Allah ya fito. Daga cikin duk wata kalma da ɗan adam zai furta ta a rayuwarsa, kalmar da Allah ya zaɓa, kalmomin da Allah ya zaɓa su suka fi, wa hiya arba'atu, kuma guda huɗu ne. Haka nan Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito da Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda, ka duba Sahihul Jami hadisi na 1138 da kuma hadisi na 1714. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa min al-kalami arba'an, Allah ya zaɓi kalma guda huɗu ne daga cikin dukkan magana da ɗan adam zai. Duk wata kalma da zaka faɗa a duniyan nan kalma huɗu ne Allah ya zaɓa. Annabi ya ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Saboda haka yasa ake umurtar musulmai su yawaita yi, har ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda Muslim ya rawaito da Imamu Nasa'i da Imamu Tirmidhi da kuma littafin Imamu Baihaqi. Hadisin yana cikin silsilatu sahiha hadisi na 102. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira waɗannan kalmomi huɗu da cewa mu'aqibatun la yaqibu qailuhunna. Duk mutumin da yake faɗin kalmomi hudun nan ba zai tabe ba, in ji manzon Allah. Wanda duk yake faɗin waɗannan kalmomi guda huɗu bai tabewa, in ji manzon Allah. Mu'aqibatun ana yin su ne a ƙarshen sallah. Shi yasa sai annabi ya ce dubura kulli salatin maktuba, a ƙarshen duk wata sallah ta farilla. Duk wata sallah ana so mutum ya faɗe ta. Kaga akwai hadisin da ake cewa ka faɗa kamar sau 10, wani hadisin a nuna za ka yi su kai 100, ɗari ba ɗaya. Ana so musulmi ya yawaita yin su. To sai dai kuma idan kana faɗin waɗannan kalmomi akwai ladabi na faɗan su. Ko ana so a samu ne don haka Allah ya ce wasu rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ya ƙara da cewa Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka rinka zikirin Ubangijinka a cikin ranka sirran, a sirrance kenan ake so ka yi, tabarru'an, a samu tawali'u da girmamawa, ba ka zo kana Allah Allah kamar kakanka, ko kakanka ba za ka kira shi haka ba ko? Sai ce kare na shi. Ana so a samu tawali'u wa khifatan, kuma a yi shi da nuna tsoro, shi ne da siffa ta mai tsoron Allah, wa duna jahar, kuma ya samu kasawar bayyanawa. Ba a so a riƙa ɗaga murya. Abdullahi bin Abbas, sahabin annabi, shi ya fassara yake an tusmi'a nafsaka duna gairika, kai kadai za ka ji abin da kake faɗa banda wani. In ji Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fassara mana, ba fassara mu ba ne. An tusmi'a nafsaka duna gairika. Sai Allah ya ce bil guduwi, ka riƙa yin sa da safe, wal asar, da kuma maraice. Sai yake wala takun minal gafilin. Kar ka zama cikin gafalallu, domin gafalalle shine wanda yayi watsi da waɗannan kalmomi guda huɗu waɗanda Allah ya zaba. Ya Allah ka kare. Gafalalle shine wanda baya zikirin safe da na yamma. Yaya ake zikirin? Koma gurin malaman sunna, za su gaya maka akwai hadisai da manzon Allah ya bayani akai. Abubuwan da ake so musulmi ya riƙa yin su da safe da waɗanda ake so musulmi ya riƙa yin su. Abu Umama al-Bahili, in ka duba Sahihul Jami har yanzu hadisi na 2612. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi, ya ce ala adulluka ala ma huwa aktsaru min zikrika Allahu al-laila ma'an nahari?
Shin kana so in nuna maka abin da in ka faɗe shi ya fi ƙarfin duk wani zikiri da za ka yi cikin dare ko da rana? Annabi ya tambayi Abu Umama al-Bahili, sai Abu Umama ya ce ina so ya Rasulullah. Sai annabi ya ce ka riƙa cewa alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, alhamdulillahi adada ma fi samawati wa ma fil ardi, lillahi adada ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi ala ma, walhamdulillahi adada kulli shay, walhamdulillahi mil'a kulli shay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kai wannan to ya fito wani zikiri da zaka yi cikin dare da kuma na rana. Sai annabi ya ce masa wa tusabbihu Allah mislahunna, kuma kai tasbihin Ubangiji kamar yadda kai tahmidin sa. Yace masa ta'lamuhunna, ka kiyaye waɗannan ka koye su da kyau, wa allimhunna aqibaka, kuma ka koyar ma yaranka min ba'dika a bayan ka mutu kuma. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce. To dan me yasa Allah maɗaukaki ya fara da a gode maka kafin tasbihi? Saboda wani hadisi wanda Jabir bin Abdullah al-Ansari ya rawaito. Ka duba sahih na Ibn Hibban hadisi na 2326 da silsilatu sahiha hadisi na 1497. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu shukri alhamdulillah. Godiyar da za ka yi mafi falala ita ce ka ce ma Allah alhamdulillah. Don haka daga cikin zikiri baki ɗaya babu wanda ya kai alhamdulillah, kamar yadda hadisai suka tabbata. Sannan godiya tana da nau'uka da yawa, amma wannan ita ce wanda ake faɗi da harshe alhamdulillah. Manzo Allah yake to wannan ta fi kowace nau'i. Kuma in ka duba wani hadisi da yake cikin sahihul jami har yanzu hadisi na 1115, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu dhikri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Zikirin da yafi girma shine wato ka ce la ilaha illallah, kuma addu'ar da ta fi girma ita ce ka ce alhamdulillah. In ka gode ma Allah ko baka roke shi ni'ima ba zai baka. In ka gode ma Allah, to amma in kai butulci gare shi ko ka roke shi ba zai baka ba. Ka gani, saboda haka babu addu'an da tafi godiya ga Allah maɗaukaki. Saboda haka in ka duba tarihin annabawa za ka gani cikin Qur'ani Allah ya gaya mana duka sun yi godiya ga Allah. Bari mu kawo guda huɗu, Allah rahmu sai mu tsaya, ko guda uku. Annabi Ibrahim lokacin da Allah ya bashi da me ya ce? Alhamdulillahi allazi
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Lokacin da ya roki Allah ya bashi da, ya bashi da, ko kamar da labari ya tabbatar mana Allah ya bashi ya'ya Annabi Isma'il da Ishaq sun ya lokacin da ya kusan shekara 100. Kaga sai ya godiya ga Allah. To Annabi Dawud da kuma fa da ɗansa Annabi Sulaiman.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah ya ba mu Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman daraja da girma wanda bai taɓa ba mu wani ɗan adam ba. Da dukiya da iko Allah maɗaukaki ya ba su, da ya ba su ba butulce ma Allah suka yi ba. Ka zama mataimakin shugaban ƙasa, ba butulci za ka yi ba. Annabi Dawuda ba Najeriya ya shugabanta kawai ba, har da aljanu. Annabi Suleiman. Annabi Dawuda kuma fa wanda Allah maɗaukaki ni'imomin da ya ba shi ciki har da sarrafa ƙarfe. Shi ne maƙerin farko wanda bayi buƙatan wuta kafin ya kira ko? Yana jin maganan tsuntsaye kuma in yayi zikiri duk wani tsuntsu zuwa yake. Wanda kissa tana da tsawon gaske, lokaci ya kusa. Sai ake cewa in dakata, da na faɗa. To ga Annabi Suleiman, Allah maɗaukaki ya ba shi mulki, ya mulki aljannu. Wai da Allah ya ba shi da shi da mahaifinsa irin wannan ni'ima sai suka ce alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi mu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah da ya fifita mu akan bayinsa da yawa masu imani. Sai Allah ya zaɓe mu sai ya ba mu. Kana kauye ku ko Allah ya fito da kai sai ya baka girma. Ka zama ciyama ko ka zama kwamishina ko ka zama minista ko ka zama gwamna ko ka zama mataimakin shugaban ƙasa. To ka sani fa ba wai kyan kabilar ka ba ne ta sa Allah maɗaukaki ya baka wannan matsayi. Fifiko daraja ce ta Allah maɗaukaki da yake ba mu kowa. Abin da ake buƙata ka yi shine ka gode ma Allah. Ka yi koyi da waɗancan annabawa. To Annabi Nuhu fa lokacin da yake cikin jirgin nan bayan an yi ruwan tufana, Allah ya gaya masa cewa to kafin ka sauka, fa idza stawaita anta.
فإذا استويت أنت ومن معك وقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Annabi Nuhu, Allah maɗaukaki yake ce masa to idan ka hau wannan jirgi, fa idza stawaita anta, in ka daidaito a kai, wa man ma'aka, da waɗanda suke tare da kai, alal fulki, ka hau jirgin nan ka tabbata ka tsira daga ruwan nan, ka gode ma Allah. Wa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi zalimin, ka ce ya Allah mun gode maka, Allah nan da ya tsere da mu daga mutane azzalumi. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan, ko karasa mana, wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Allah ya ce ka riƙa addu'a lokacin da ka hau abin hawa ɗin nan, ka ce rabbi ya Ubangiji anzilni munzalan mubarakan, ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta khairul munzilina, lalle ya Ubangiji kai ne mafifici mai ba da masauki. Allah maɗaukaki mun gode maka da ka kawo mu wannan gari, kuma muna fata ya Allah maɗaukaki wa'azin da aka gabatar a wannan gari ka sa masa albarka. Ya Allah ka nufe mu da aiki da abin da muka faɗa ko muka ji an faɗa. Ya Allah maɗaukaki ka haɗa mu baki ɗaya cikin gidan aljanna. نسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم ويمن علينا بالثبات عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر.